Ya ce ya taɓa ganin zahirin tsiraicin Shehu Ibrahim.
Ka taɓa gani?
Shehu ya ce ka taɓa gani?
Ɗaya muke.
Ɗaya kuke da Shehu?
Na kwanta kan cinyar.
Ya kwanta kan cinyar Shehu Ibrahim.
Har gari ya waye.
Har gari ya waye.
Ka taɓa yi?
Shehu ya ce ka taɓa yi?
Na ci abinci da Shehu.
Ya ci abinci da Shehu.
Ka taɓa yi?
Ka taɓa yi?
Na sa ma Shehu Ibrahim wando.
Shehu ya ce ya saka wa Shehu Ibrahim wando.
Yake daure.
Ya ce daure.
Yake kana mara na kamar yayan da na haifa.
Ya ce kana amara na.
Yes! Allah ƙara lafiya, zaki baban Hibba.
Na yi shekara 3 ba mai shiga ɗakin Shehu sai ni.
Ya ce Shehu ya yi shekara 3 a ɗakin Shehu Ibrahim babu mai shiga sai shi.
Ban sani wuri ba.
Babu abin da bai sani a gurin ba.
Ai ladabi ka.
Shehu ya ce a yi ladabi, kar mu bari su taɓa
Zamanin midiya ne ko kwasar abu mai gaddama ya zo ya gwada.
Shehu ya ce zamanin media ne, mu ɗauka mu watsa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شر البلية ما يضحك. Ina fata muna fahimta. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jama'a, karatu za mu yi wanda na san wannan karatu zai ba ku mamaki, zai ba ku al'ajabi. Bayan kun ji shi wannan almajiri na Shehu Ibrahim Inyas da yake faɗin falalolinsa da martabobinsa da kuma kusancinsa zuwa ga Shehu Ibrahim Inyas. Daga ciki ya ce ya taɓa ganin tsiraicin Shehu, wanda yake masa zakara, yana masa zakara in yayi magana ya sake faɗa da lasfika da ƙarfi. Shi mai masa zakara sai ya ji nauyin ya ce al'aurar Shehu, kama yadda shi almajirin Shehun ya faɗa, sai ya sakaya, sai ya kawo wata kalma, sai ya sakaya, bai ce tsiraicin Shehu ɗin ba. Ya ce masa faɗi, sai ya ce wa zakaran ya faɗi wannan kalma ta cewa ya ga tsiraicin Shehu. Ya ce ka ga tsiraicin Shehu. A ce Shehu ya ce ya ga tsiraicin Shehu. Sannan ya ce ya sa wa Shehu wando, ko ya sa masa ne ko ya cire masa, malam, wanne ne? Ya sa masa ne? To, ya sa masa, ya ce masa ya ɗaure. Sai kuma shekara 3 ba mai shiga ɗakin Shehu sai shi. Sai abu na huɗu, ya kwanta akan cinyar Shehu. To waɗannan abubuwa, akwai wani matashi cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya da ya fito yake ƙoƙarin ya wanke Shehu Ibrahim daga abin da wannan almajiri nasa ya faɗa. Koza kenan. Koza ya fito saboda gaskiya wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga ɗariƙar Tijjaniya, ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga ɗariƙar Tijjaniya. Wannan almajirin Shehu gaskiya ya yi musu ɓaramɓarama, wacce da mu aka bari kawai muka ɗauko littafi muka karanta irin waɗannan abubuwan, mai yiwuwa jama'a ba za su gazgata ba, su ce kai anya malam, anya ko wannan abubuwan da kake faɗa, anya ko 'yan Tijjaniyan ne suka aikata, anya ko shehunan ne suka yi. To amma sai ga almajirin Shehu ana ce masa Zulƙarnaini, Zulƙarnaini sunansa, yana ƙasar abin nan Ghana. Sai gashi yana ba da labari cewa ya yi wa Shehu kaza, ya yi wa Shehu kaza, ya ga tsiraicin Shehu, ya kwana shekara 3 shi kaɗai yake kwana shi da Shehu a ɗakin Shehu, ba wanda kuma yake shiga ɗakin sai shi.
Ga kuma kwanciya akan cinyar Shehu, ga kuma na huɗu menene? Sawa Shehu wando, sa masa wando kama yanda ya faɗa. To sai Munir Koza, sai Koza ya fito, gashi.
Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A gurguje, cikin ɗan ƙaramin lokaci, ina so zan ɗan yi tsokaci akan wata bidiyo da na ga a kwanukan nan tana yawo, tana trending, na wani mutum wanda ya bayyana a cikin wani taro, yana jawabi, yana faɗa, wani daga cikin kila almajiran shi zan ce suna yi masa tarjama. To ya yi maganganu ƙazamai akan shi.
Ba tarjama ba, zakara, suna yi masa zakara. Ai da Hausa yake, zakara ake masa.
Kuma makiya sun ɗauka suna ta yaɗawa, suna cewa to kun ji. To ya kamata in tuna wa mutane daman shi shehun da wannan mutum yake magana a kan shi da kuma wanda makiya suka ɗauka suna yaɗawa, suna ƙara tabbatar da cewa ga shehu. In ba ku manta ba, ina yawan faɗa Shehu Ibrahim kashi uku ne. Da haka mu Shehu Ibrahim namu ba shi suke magana ba. Akwai Shehu Ibrahim na irin wannan malamin, daman na faɗan muku shi.
To, a wannan matashi na ɗariƙar Tijjaniya, ka jira mu, za mu dawo kanka. Mun dai ji amsar da yake ƙoƙarin bayarwa cewa Shehu Ibrahim ɗin kashi uku ne, wanda su nasu ba shine wanda aka sa wando ɗin nan ba. Ina fata muna fahimta. Wato wanda aka sa wando ɗin nan ba nasu shi wannan ba nasu Koza ba ne. Shi na su Koza da wandonsa. Ina fata muna fahimta. To, ya ce Shehu Ibrahim ɗin kashi uku ne. Shehu Ibrahim ɗin kashi uku ne, akwai wannan wanda aka sa wando, wanda ake kwana shekara 3 a ɗakinsa, wanda aka ga tsiraicinsa ɗin nan ba nasu ba ne. Akwai nasu daban shi da wandonsa. Akwai kuma na uku, wanne ne na uku ne? Na uku kuma shine wai wanda muke yi wa raddi. To shikenan, ba matsala. Koza, kar ka samu damuwa, wannan matashi cikin ɗariƙar Tijjaniya, kar ka samu damuwa, za mu koma mu yi abin da littafi, za mu koma mu yi abin ƙarƙashin karatu. A jama'a, ku biyo ni da Allah dalla-dalla kuma daki-daki. Wannan littafin da yake hannuna shine At-Tabaqatul Kubra. Sunan littafin Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Mawallafin littafin shine Abul Mawahib, shine Abdul Wahhab ibn Ahmad ibn Ali Al-Ansari Ash-Shafi'i Al-Misri Al-Ma'ruf bi-Sha'rani. Ga Tabaqatul Kubra na Sha'rani. Tabaqatul Kubra na waye? Na Sha'rani Al-Misri, ɗan ƙasar Misra. Wannan littafin ina so in nuna meye darajar wannan littafin a ɗariƙar Tijjaniya. Da farko ga Shehu, ban sani ba wannan Munir Koza, wannan naku ne ko wanda aka sa wando ɗin ne? Munir Koza, Koza, wannan naku ne? Wannan mai Buduru Suta, Sharhu Al-Murhifatul Quta, wannan Shehu Ibrahim na 'yan izala ne ko Shehu Ibrahim ɗin da aka sa wando ko Shehu Ibrahim naku Koza wanda da wandansa? Kaga uku kenan ko? Da wanda aka sa wando, da wanda da wandansa, da kuma shi wancan da na munkirai wanda muke raddi. Wannan wanne ne? Ni dai ga littafi na ji na siyo, Albuduru Suta Sharhul Murhifatil Quta, aka ce ta'alifu Maulana Shaykhul Islam Al-Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Niyas radiyallahu anhu wa ardahu. Koza, Koza, kaga wannan littafin? Wannan shehun ne cikin guda ukun nan? Shine shehun da aka sa wando ko ba shi ba ne? Wannan naku ne wanda da wandonsa? To idan wannan naku ne, ni haka nake kyauta zato, wannan shi wanda ya wallafa wannan littafin shine Shehu Ibrahim na su Koza. Shehu Ibrahim Inyass na su Koza, wanda shi da wandansa ba sa masa akai ba. Ina fata muna fahimta, da wandansa aka gan shi. To bari mu ga Me Shehu Ibrahim Inyass yake faɗi game da Sha'arani? Me yake faɗi game da Sha'arani a shafi na 31 cikin wannan littafin? Ba ga Sha'arani ba, Tabaqatul Kubra? To bari mu ji me Inyas yake faɗa, wace shaida Inyas yake bayarwa akan Sha'arani, kafin fa mu karanta abin da Sha'aranin ya rubuta. Bari mu ji shafi na 31. Allah sarki. Inyas yana cewa wa mimma asha'a ba'dhum anil Ghazali wa lam yasihha naqluhu anhu. Shehu Ibrahim na Sukoza, ba wanda aka ga tsiraicinsa ba, ba wanda aka sa wando ba, wannan na Sukoza ne, na Sukoza wanda ba a ga tsiraicinsa ba kuma da wandansa. Ina ba da muna fahimta, ba kuma na munkirai ba wannan, tunda kaga shine gashi nan ga Budurus Suta. Yanzu zan tambaye shi in ji mu ji wannan da muke za mu karanta maganarsa yanzu wanne ne cikin guda uku, ko ba haka ba? Shehu Ibrahim Inyass a cikin Albudurus Suta, Shehu Ibrahim Inyass original ɗin na Sukoza ɗin, ba namu na munkirai ba, ba wancan da aka sa wando ba. Bari ku ji me yake cewa. Yace wa mimma asha'a ba'dhum anil Ghazali, yace daga cikin abin da aka yada na jita-jita wanda ba shi da tushe kuma wa lam yasihha naqluhu anhu, bai tabbata ba daga Abu Hamid al-Ghazali, amma an yada qawlu ba'dihim, wasu mutane da suke rawaito ta magana suna jingina wa Abu Hamid al-Ghazali annahu qala, suna cewa ya ce inna lillahi ibadan law sa'aluhu alla yuqima sa'ata lam yuqimha. Wai Allah yana da wasu bayi da za su roki Allah su ce ya Allah kada a soke tashin alkiyama, to da Allah ya soke tashin alkiyama. Da shi kenan waɗanda suka mutu ma a ce ku dawo kawai, an ma fasa tashin alkiyama ɗin, an fasa aljanna, an fasa wuta. Wai Gazali ya ce Allah yana da bayin da za su roƙe shi su ce Allah a fasa tashin alkiyama, da Allah ya fasa. Ayoyin da Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, duk kuma sai Allah ya goge su daga cikin Alkur'ani. Wannan maganar Shehu Inyas ya ce an yaɗa ta, an ce wai daga Gazali ne, kuma wai Gazali ya ce inna lillahi ibadan law sa'aluhu an yuqima sa'ata al'an la aqamaha. Kuma wai Shehu ibn Abu Hamid al-Ghazali ya ce wai kuma Allah yana da wasu bayi da za su roƙe shi ya tashi alkiyama yanzu ɗin nan, a ce sai wani ya ɗaga ya ce Allah yanzu a tashi kiyama kafin gobe, da Allah ya tashe ta. Sai ce fa inna misla hadha kadhibun wa zur. Shehu Ibrahim Inyass wanda ba a ga tsiraicinsa ba, na su Koza, wanda ba a ga tsiraicinsa ba, yace inna misla hadha kadhibun wa zur, yace irin waɗannan maganganun ƙarya ce, ƙira ne, magana ce marar inganci. Me ya faru a nan jama'a? Me ya faru? An faɗi wata magana an jingina ta ga Abu Hamid al-Ghazali, Inyas ya zo ya ƙaryata. To Inyas yana buƙatar ya kawo hujja ta ƙaryata wannan magana. Inyas yana buƙatar ya kawo hujja. Kun san me hujjar Inyas? Yace qala Sha'rani radiyallahu anhu. Sha'rani shine hujjar Inyas. Da ya zo ƙaryata wannan maganar da aka jingina wa Abu Hamid al-Ghazali, malamin da ya dogara da shi ya kafa hujja da shi shine Abdul Wahhab ash-Sha'rani, Abul Mawahib Abdul Wahhab ibn Ahmad ash-Sha'rani, da shi ya kafa hujja. Bari ku ji. Yace qala ash-Sha'rani radiyallahu anhu, yace Sha'rani yace Allah ya kara masa yadda, wa qad ra'aytu kitaban mashhunan bil aqaid al mukhalifati li ahli sunnati wal jama'a sannafahu ba'd al mulhidin wa nasabahu ila al imam al Ghazali. فاطلع عليه الشيخ بدر الدين ابن جماعة فكتب كذب كذب وافترى من أضاف هذا الكتاب إلى حجة الإسلام. Da Inyas ya tashi ƙaryata wannan maganar da aka jingina wa Abu Hamid al-Ghazali, sai ya koma wajen Sha'arani, Abul Mawahib ash-Sha'rani, a cikin wannan littafin. Sai ya koma wajensa ya ce ai Sha'arani ya ce wannan maganar ƙarya ce aka yi wa Abu Hamid al-Ghazali. Don haka wane ne Sha'arani a wajen Inyas ɗin su Koza? Inyas ɗin su Koza wanda ba a sa wando ba da wandonsa, ko? Inyas ɗin su Koza wanda ba a ga tsiraicinsa ba, Inyas ɗin su Koza wanda ba a kwanta akan cinyarsa ba, sheka abin nan, wanda ba a kwana a ɗakinsa shekara 3 ba, ko?
Muridinsa bai kwana da shi su biyu shekara 3 suna ɗaki ba. Shi wannan Inyas ɗin sai ya kafa hujja da wa? Da Sha'arani. To ku riƙe min wannan, ku riƙe jama'a, karfa ku manta. Inyas yana kafa hujja da wa? Da Sha'arani. Wato wane ne Sha'arani a wajen Inyas? Malami ne, hujja. Har ma idan aka zo irin waɗannan abubuwa da suke buƙatar a kawo magana mai ƙarfi, a ƙaryata wata magana, a kafa hujja, to nan take zai ce ƙala Sha'arani. Ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, duk ga nan a cikin Albudurus Suta. Gashi shafi na 31, akwai wani wurin daban, amma mu haƙura mu tafi Jawahirul Ma'ani kuma. Mu tafi Jawahirul Ma'ani Darul Fikar. Jawahirul Ma'ani Darul Fikar, shafi na 11. Ali Harazimi, babban almajirin Shehu Tijjani, wanda shi ya rubuta wannan littafin, yake cewa Shehu Inyas ya ce min kaza, abinan Shehu Tijjani ya ce min kaza, Shehu Tijjani ya ce min kaza. Duk abin da Shehu Tijjani ya gaya masa sai ya ɗauka ya rubuta. Shine Jawahirul Ma'ani wa Bulughu Al-Amani. Gashi nan a shafi na 11, muqaddimar Ali Harazimi da yayi wa littafinsa Jawahirul Ma'ani. Kun san da me ya buɗe ta? Yana cewa muqaddima, sai ya ce qala Shaykhu Ash-Sha'rani radiyallahu anhu. Yace Abul Mawahib Ash-Sha'rani, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa fi awwali tabaqatihi ma nassuhu, a farkon littafinsa at-Tabaqatul Kubra, ga ma maganar da ƙashinta da tsokarta da ɓargonta. Yace ga abin da Sha'rani ya faɗa, sai shi ma ya je ya kwafo muqaddimar Sha'rani daga at-Tabaqatul Kubra, da ita ya buɗe Jawahirul Ma'ani a shafi na 11. Muqaddimatun fi bayani anna tariqal qaumi mushayyadatun bil kitabi was sunnati, wa annaha mabniyatun ala suluki akhlaqil anbiya'i wal asfiya, wa bayanu anna la takunu madmumatan illa an in khalafat sarih al qur'ani was sunnati wal ijma'a la ghayr. Wa amma idha lam tukhalif fa ghayatul kalami annahu fahamun utiyahu rajulun musliman, faman sha'a falyamal bih wa man sha'a tarakahu nadhira al-fahm fi dhalika al-af'al. Wannan maganar duka maganar Sha'arani ce, ga ta nan cikin At-Tabaqatul Kubra. Ali Harazimi da ya fara wallafa Jawahirul Ma'ani, shi ma daga Tabaqatul Kubra ya kwafo. To jama'a, kun gane menene kimar wannan littafin da kimar mawallafin littafin a wajen shehunan ɗariƙar Tijaniya? Ya bayyana ƙarara. To ku taho, ku taho kai tsaye mu tafi wajen wani shehi a juz'i na 2, shafi na 132. Wani shehi da yake huɗu ba tsirara, shi ba a sa masa wandan ba. Ina ga shi bai samu muridin da zai sa masa wandan ba. Bari ku gani, bari ku ga ikon Allah. Shi ga wanda shi ai gara in ya samu, alhamdulillah, shi ya samu wanda ya sa masa wandan. To shi wannan tsirara ya zo ya hau kan mimbari yake huɗu ba, kuma wannan karamarsa ce, shi ko wanda zai sa masa wandan ma bai samu ba. Yakhtubu uryanan, 142. Subhanallahi. Wannan shine shehin da ake kira da suna Al-Sheikh Ibrahim Al-Uryan, shi laƙabin sama kenan. Al-Sheikh Ibrahim Al-Uryan shine wali mai lamba ta 34 a juz'i na 2 cikin Tabaqatul Kubra. Ash-Sha'rani yace wa minhum, daga cikin waliyai, Al-Sheikh Ibrahim Al-Uryan, akwai wani Al-Sheikh Ibrahim Al-Uryan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, wa rahimahu, Allah ya masa rahama. Kana radiyallahu anhu, ya kasance idza dakhala baladan, idan ya shiga gari, sallama ala ahliha kibaran wa sigharan bi asma'ihim hatta ka'annahu tarabba bainahum. Ya kasance in ya shiga gari, idan ya zama yau din ne fara zuwa garin, kowa ya gani ya san sunansa. Kuma yau shine a tarihin rayuwarsa bai taɓa zuwa garin ba sai yau, amma duk wanda ya gani ya san shi, da yara da manya da ƙanana da kowa ya haɗu da shi zai kama sunansa. Ya ce wa kana radiyallahu anhu Yatla'ul minbara wa yakhutubu uryana. Yace karamarsa ta biyu kuma yana hawa kan mimbari yayi huɗuba uryanan, tsirara, haihuwar uwarsa. Ash-Sheikh Ibrahim al-Uryan, gashi nan wali mai lamba ta 34 cikin Tabaqatul Kubra. Wani Tabaqatul Kubra din? Na Sha'arani. Wani Sha'aranin? Sha'aranin da Inyas yake kafa hujja da shi. Wani Inyas ɗin? Original Inyas ɗin wanda Koza ya ce nasu. Me wannan littafin Al-Budur Suta, original Inyas ɗin wanda ba sa wando ba, ba ga tsiraicinsa ba. To gashi shi original Inyas ɗin naka, Koza, original Inyas ɗin naka ya yadda da Sha'arani, kuma yana naƙalto maganganun Sha'arani daga Tabaqatul Kubra yana sawa cikin littattafansa. Shi kuma Sha'arani ya yadda cewa shehi ya zama tsirara karama ce. To ai kai Koza, 'yan Tijjaniya kamata ya ku gode wa Allah. Shi Inyas muridinsa mai hankali ya sa masa wando. An yi sa'a shi muridinsa mai hankali shine Zulkarnaini na Ghana. Ai godiya za ku yi wa shi Zulkarnaini, ai ba zagin sa za a yi ba. Ai sai ku ce Zulkarnaini Allah ya saka ma da alkhairi. In ba haka ba da an ce Inyas shi ma yayi huɗu ba tsirara, ai da matsala. Amma shi Zulkarnainin ya tare shi ya sa masa wando, kaga alhamdulillah.
Amma malam, ba gani tun da shi yana yin huɗu ba tsirara.
Eh, tsaya tsaya, kunna ma malam biji tsokacinka.
Tun da shi yana yin huɗu ba tsirara.
Eh, shiwa?
Shi
Shehu Sha'arani ya kawo a Sheikh Ibrahim al-Uryan. Juz'i na 2, shafi na 142, wali mai lamba ta 34.
Yau to tun da yana yin huɗu ba tsirara. Kuma shi Inyas ɗin su Koza yana kafa hujja da shi. To ai baka gani kila shi Koza faɗan da yake da a ce shehinsa ya samu dama ya yi huɗu ba tsirara, kamar an rage mai matsayi ne.
Wato Shi Koza yana faɗa ne an sa masa wandon, ko kuma bai ji daɗi ba da aka ce an sa masa wandon?
Da ya samu ya yi tsirara.
Ni abin da ban gane ba. Shi da aka sa wa Inyas wando, da shi wancan ya ce ya sa wa Inyas wando. Shi Koza ya ji daɗin an suturta shehi maimakon a bar shi ya zo ya karama ta fitowa tsirara?
To ni abin
Ya ji daɗi ne ko kuma haushi ya ji ba a bar Inyas ya yi karamar ba?
abin da na fahimta. Abin da na fahimta, haushi ya ji bai yi karaman manyan waliyai ba. Ya kamata a bar shi ya zo ya hau tsirara.
To in haka ne yan Tijjaniya gaskiya ba ku da hankali. Ni ai gani nake kamata ya ce shi wannan Zurƙarnainin ku yi masa godiya.
Godiya.
Wallahi da aka tai da ya tare shehin ya sa masa wando, ai masa godiya. Saboda gashi an ce wa kana radiyallahu anhu yatla'ul minbara uryana wa yakhutubu uryana, yana huɗu ba tsirara. To kaga shi Zurƙarnaini, wannan malamin na Ghana, maimakon ya bari Inyas ya zo ya yi irin wannan karamar, za ku samu matsala da 'yan Tijjani, za ku samu matsala da ahlus sunna. Ahlus sunna ba za su bar ku ba. In muka samu labarin Inyas ya taɓa yin huɗu ba tsirara, za mu zo mu faɗa, mu karanta, za mu bayyana wa al'umma. Sai shi wannan bawan Allah, muridin Shehu Ibrahim, muridi mai tarbiyya, Zurƙarnaini, Allah ya saka masa da alkhairi, ko ba haka ba?
Shi dole ma malam, ai shi ya kamata ko zai ansa tambayar nan. Shin faɗan nan da ya zo yana yi, wani faɗan ne yake?
Wani faɗan ne?
Shin yana yi ne na karamar shehin su Zulkarnaini ya rage ta?
Ya rage,
Ko yana faɗa ne da ya ce ya ga tsare ce shehu?
Gaskiya gaskiya ko zai ya kamata ka zo ka amsa wannan.
Ya kamata ya ansa wannan tambaya.
Ya kamata ka amsa. Wai shi Zurƙarnaini haushin ya sa wa shehi wando kake ji, ko kuma kana jin haushin ya ce ya sa wa shehi wando, wato ya bar shehi ya yi wannan karamar irin ta a Sheikh Ibrahim Al-Uryan mai lamba ta 34 cikin juz'i na 2, wanda Sha'arani ya ce ya khutubu uryanan? Kun ga kuma ni fa Sha'arani na fa sai da na nuna alaƙarsa da Inyas.
Mai ƙarfi.
Inyas ɗin kuma original Inyas. Original Inyas na Koza ɗin me wannan littafin Albuduru Suta, ko ba haka ba?
Haka.
In ba haka ba sai mu tambayi Koza. Shi wannan littafin Albuduru Suta na wannan Inyas ɗin ne cikin guda uku. Ya ce Inyas guda uku ne. Akwai Inyas Ya ce na 'yan izala.
A'a.
Na munkirai.
Farko shine na 'yan hakika irin na wannan malamin.
To akwai Inyas ɗin farko na 'yan hakika, akwai Inyas na biyu Na munkirai, na ahlus sunna, mu da muke masa raddi.
Na munkirai. Sannan Inyas na uku.
Akwai Inyas na uku original ɗin.
Shine na Sukoza.
Na Sukoza. To wannan littafin Albuduru Suta Sharhul Murhifatul Quta, Koza wa ya wallafa cikin waɗannan Inyas ɗin guda uku? Wannan Inyas ɗin 'yan hakika ne ya wallafa, wanda aka sa wando aka ga tsiraicinsa, ko kuma original Inyas naku shi ya wallafa wannan littafin, ko kuma Inyas ɗin ahlus sunna na munkirai, wanda munkirai suke yi wa raddi, suke taɓa shi? In ka ba mu amsa, in ya zama na wannan original Inyas ne, to shikenan. To gashi original Inyas ya yabi Sha'arani, ya kuma nuna cewa malami ne da ake kafa hujja da bayanansa. Shi kuma Sha'arani ya ce daga cikin waliyan Allah akwai wanda karamarsa shine yana huɗu ba tsirara akan mimbari. Don haka ne, akramakallahu, magana ta gaskiya, shi wannan malamin na Ghana da ya ce ya sa wa Shehu Ibrahim wando, gaskiya 'yan Tijjaniya kamata ya su fito su yi masa godiya, su ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Ya rufa masa asiri.
Ya rufa masa asiri. In ba haka ba, yanzu tsiraicin shehin ai ba shi kadai zai gani ba, ba iya shi Zulƙarnainin ne zai gani ba, ko ba haka ba? Kaga da ya ga tsiraicin nasa sai ya takaita abin a iyakansa, sai ya sa masa wando. Ya kyauta ko bai kyauta ba?
Ya kyauta.
To amma bari ka ji irin zagin da ko zai dinga yi masa.
Kila bai ji daɗi bane da ya bada labari.
Bai ya bada labarin me?
Da ya bada Ya ce bada labarin ya sa wannan.
Ya sa masa wandon? To yanzu ai taimako ne, ai in bai haka ba, ku ya za ku san ya taimaka muku bare ku yi masa godiya? Ai taimakawa yayi. Yanzu da ya bashi bai sa wandan ba, ai ba shi kadai bai sa masa wandan ba, ai ba shi kadai zai ga tsiraicin ba.
Kila abin sai ya zo hakan mumbari.
Yace na ga tsiraicin shehu, sai kuma yace ya sa masa wando. Dan Allah ya taimaka ko bai taimaka ba?
Ya taimaka gaskiya.
Ya taimaka. Dan da ya bashi da yayi wannan karamar. Wa kana radiyallahu anhu, ya kasance Allah ya kara masa yadda, ya tla'ul minbara, yana hawa kan minbari, wa yakhutubu, yana yin huɗuba, uryanan, tsirara. Da haka yan Tijaniya, gaskiya abin da kuka yi bai kamata ba, ko za abin da kuka yi bai dace ba. Wannan malami na Ghana, ku ce Allah ya saka masa da alkhairi da ganin tsiraicin shehin nan ya takaita a kansa.
Gaskiya.
Bai bar wa sauran al'umma su zo su gani baran Juma'a. Dan da shehin ya auka minbari tsirara, kaga da an samu matsala.
Na samu matsala.
To ka malam, ka san me zan tafi kuma? Ka san ina zan tafi? To bari in tafi wani wajen, duk dai ina cikin Tabaqatul Kubra. Bari in tafi wani wajen, bari in tafi juz'i na biyu, shafi na 150. Tab, na 150 ɗin nan akwai matsala. ‘Yan Tijjaniya, ku gudu. Gaskiya ‘yan Tijjaniya, ku gudu. Gaskiya da matsala nan gagaruma. Ni dai na gaya muku, ba ruwana. Shi wannan shehin sunansa wa minhum Sayyidi Ali Wuhesh. Ali Wuhesh shine wali mai lamba ta 60 daidai a juz'i na biyu. Wali mai lamba ta 60 daidai a juz'i na biyu, Ali Wuhesh. Tab ijab. To Ali Wuhesh yace min majazibin najjariya, yana cikin wata ɗariƙa da ake kira majazib, majzub wa guda ɗaya kenan, jam'in su kuma majazib. To su waɗannan majazib ɗin daman suka tashi magana, su gaba ɗaya karamomin su daga cibiya ne zuwa gwiwa. Duk wata magana ta karama da za su yi ba ta fita daga cibiya, tsakanin cibiya zuwa gwiwa. To duk su a nan zancen su ya ƙare. In ka ji sun yi magana ta karama, dukka tsakanin cibiya ne zuwa gwiwa. Su ake cewa majazib. In ka ji an ce majzub, to gaskiya ka gudu. Bari ku ji ƙarashin. Yace wa kana radiyallahu anhu min a'yanil majazib wa arbabil ahwal. Yace ya kasance yana daga cikin zakakuran wannan ɗariƙa ta majazib wa arbabil ahwal, yana daga cikin manya-manyan shehunnai da suka burunƙasa a wajen Wato karamomi da kuma wato abubuwan da ake kira al-ahwan. Yace wa kana ya'ti Misr, yana zuwa Misra. To mu duk ba zuwansa Misra ne ya dame mu ba, bari ku ji abin da ya dame mu. Yace wa kana idza ra'a shaykha baladin, shi Ali Hesh karamarsa ya kasance idan ya ga shaykha baladin, idan ya ga mai unguwa ko dagaci, aw ghayrahu ko waninsa, yunziluhu min alal himara, in ya gan shi kuma ya lura cewa akan jaka yake ba jaki ba, yunziluhu sai ce yalla bai sauko, tsaya tsaya yalla bai sauko daga kan wannan jakar. Wa yaqulu lahu, sai ya ce masa amsik ra'saha hatta af'ala fiha, sai ya ce zagayo ka riƙe min kanta, zan yi wani mugun aiki. Sai ya sa dagacin nan ya zagayo ya riƙe masa jakar ta gaba, shi kuma ya zagaya ta baya. Fayatiha itiyanar rajulul mar'a, sai ya zai kewa jaka yanda ɗan adam yake zai kewa mace ‘yar adam. Shi wannan shehin karamarsa yana zai kewa jaka, zai sauke dagaci daga kan jakar ya sa shi ya riƙe ta ta gaba, shi kuma ya zagaya ta baya ya yi fasikanci da jakar mutane, jakar mutane mai mutunci, ya ci mutuncinta akan hanya.
Jakar dagaci.
Jakar dagaci malam, da mutuncinta da komai, ya ci mutuncinta akan hanya. To wannan shine Aluhesh, Aluhesh. To yanzu za mu koma kan shi Zulƙarnaini. Shehu Zulƙarnaini, gaskiya ka yi ganganci wannan shekara ukun da ka dinga kwana a ɗakin shehi.
Dole a tambaye su.
Kuma ba kowa daga kai sai shehi. Kaga ga fa wani shehin fa Aluhesh, shi fa jaka ce fa aka wuce da ita, ga abin da ya faru. Kuma kai Aluhesh, abin nan Zulƙarnaini, saboda ganganci ka zauna ɗakin shehu Shekara 3 daga kai sai shi.
shekara 3.
Ya ce kuma ba wanda ya shiga ɗakin shekara 3 daga shi sai shehu. Wato ba wata cikin matan shehu da take kawo ziyara.
Ba za ta kawo ziyara ta yi tunda da kila ta sun
Akwai Zulƙarnaini. Gaskiya akwai matsala fa Zulƙarnaini. Nan matsalar gaba ɗaya ta koma kan Zulƙarnaini. Zulƙarnaini, gaskiya jawaban nan da kai ba su fito fili ba, ya kamata ka zo ka ƙarasa. Me yake faruwa shekara 3 kai da shehi? Gashi kuma ba wando, sai kai ka sai ka taimaka ka sa masa wandon. Gashi kana kwanciya kan cinyarsa. Waɗannan abubuwan da kai kaɗai ne ka zo ka sake mara ka faɗa, mai yiwuwa wallahi ba za mu yi magana ba. To amma mun san suna rubuce a su da sunan ɗariƙa. Wannan fasikanci da iskanci yana nan a rubuce da sunan ɗariƙa. To yanzu dai ga Aluhesh, jakar dagaci da mutuncinta da komai, ya yi mata fyaɗe akan hanya.
Ya keta mata mutunci.
Ya keta wa jakar dagaci mutunci akan hanya. Ina abin nan, ina wannan, ya suke da suna ƙungiyoyin nan masu kare mutuncin?
Human right.
Human right, su human babu na donkey right.
To ai shi kanshi dagacin ai an ci mutuncin shi.
An ci mutuncin dagaci.
Shi ma ɗan
Kai bari ka ji ta inda aka ci mutuncin dagaci. Gaskiya human right za su shigo.
Ga za su shigo.
Za su iya shigo nan, bari ka ji malam. Cewa ya qulu law amsik ra'saha, ya ce riƙe min kan jakar hatta af'ala fiha, sai shi kuma ya zagaya ta baya ya ci mutuncin jakar. Ya ce fa in aba shaykhul baladi, idan dagacin ya ƙi, ya ce ba za a ci mutuncin jakarsa ba, tasmur fil ardi la yastati'u yamshi khutwa. Idan ya ƙi yadda cewa ya ce zai kare mutuncin jakarsa, ba za a yi fyaɗe da ita ba, shikenan sai karamar shehi sai ta kama su, sai jakar sai ta kafe ta kasa tafiya ko taku ɗaya. Sai karamar shehi ta kama su, sai su sandare shi da jakar, ba za su iya yin gaba ba. Wato in dagacin yayi ƙoƙarin yayi wa shehi taurin kai, yayi ƙoƙari ya kare mutuncin jakarsa.
Kaga ma ba masu kare haƙƙin dabbobi, to akwai na mutane.
Shi dagacin yayi ƙoƙari Yau in yayi ƙoƙarin wai ya kare, wai abin da yake faruwa, sai karama sai ta kama dagacin shi da jakar, sai su kasa tafiya.
Dagaci sai shigo ciki.
La yastati'u an yamshiya khutwa, ba za su iya tafiya ko taku ɗaya ba, za su sandare a wurin, sai sun masa biyayya, sai ya ji yana ji yana gani, sai an yi wa jakan nan tasa fyaɗe. Ya ce wa in sami'a hasala lahu khajalun azimun wan nasu yamurruna alaihi. In kuma ya amsa ba yanda ya iya, ya zo ya zagaya ya riƙe jakar nan ta gaba, shehin nan Aliyu Hesh ya yi fyaɗe ga jakar dagaci, ba yanda ya iya, in hasala lahu khajalun azimun, sai a kunyatar da wannan dagacin, a jefa shi cikin yanayi na kunya, yana riƙe da jaka, shehi yana mata fyaɗe, wannasu yamurruna alaihi, mutane suna wucewa suna kallo akan hanya. Akar magana, kai tunanin za a rubuta wannan maganar?
Gaskiya ban yi taɓa tunani ba.
Baka taɓa tunanin za a rubuta ba. To wallahi aka rubuta, aka ce kuma karama ce ta shehunnai. Aka ce in ba mu yadda ba kuma mu ba ma ƙaunar manzon Allah, ba ma ƙaunar shehunnai. In ba mu yadda cewa ga shehi yana cin mutuncin jakar mutane yana fyaɗe kuma sunan wannan karama, in ba mu yadda ba wai ba mu yadda da waliyai ba, in ba mu yadda ba wai ba mu yadda da Qur'ani ba, ba mu yadda da ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yanzu dan Allah hadda Aliyu Hesh, yan Tijaniya, hadda Aliyu Hesh, ku tambayo original ɗin Inyas da kuke da shi, ku ce masa ga fa Sha'arani fa ya ɓaro aiki a cikin Tabaqatul Kubra, kuma Tabaqatul Kubra ɗin nan da shi aka buɗe Jawahirul Ma'ani, sai da aka kwafo wajen rabin shafi ko wajen shafi guda. Yanzu ya za a yi, ‘yan Tijaniya, ya za a warware abin nan? Kai Zulƙarnaini, Shehu Zulƙarnaini, ka je ka dinga kwana da shehi a ɗaki shekara 3, ba wata cikin matansa ko ƙwarƙwarorinsa da take leƙowa ta shigo. Yana da ƙwarƙwarori, banda matan aure guda huɗu da Allah ya halatta, yana da wasu ƙwarƙwarori abin nan ƙari. To gaba ɗaya kai Zulƙarnaini kai blocking ɗin matan da ƙwarƙwarorin shekara 3. To da Allah me yake faruwa? Gaskiya mu akwai abin da ba mu gane ba ana.
Dole sai an yi bayani.
Eh, gaskiya akwai abin da ba mu gane ba fi sabilillahi. Wannan yana daga cikin haƙƙin ƴan kallo, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yana daga cikin haƙƙin ƴan kallo inda suke da tambaya su ce nan ba mu gane ba. To kaga malam ka ce a watsa, ya ce a shehu wannan zamanin social media ne, kuma a ƙarshe ya ce a saki bidiyon nan a watsa a social media. In ji wa? In ji Zulƙarnaini. Bayan ya ce ya sa wa shehu wando kuma ya gan shi tsirara, ya gan shi tsirara, ya sa masa wando ya kwanta a cinyarsa kwa shekarar su 3 a ɗaki ɗaya ba wanda ya shigo, sai ya ce kuma a watsa a social media. To Zulƙarnaini, mu muna social media, kaga muna da haƙƙi mu tambaya, tunda kai kace a watso mana, muna zaune aka watso mana abin nan.
Sosai kuwa.
Muna zaune lafiya kawai aka watso mana. To kaga in muna da tambaya muna da haƙƙi lallai mu yi tambaya. In ba haka ba mu ma mu kai ƙara human right. Ko ba haka ba, ya zaka watso mana ka hana mu tambaya? Shekara 3 nan da aka yi.
Me ke faruwa?
Me shekara 3 ka yi blocking ɗin matan shehi, ka ce ba mai shiga ɗakin sai kai. Kuma shehin ka ce ba wando, kai sai kai ka taimaka ka sa masa. Ya menene ya faru shekara 3 nan a ɗaki? Daga kai sai shehi ba mai shiga ɗakin. Gaskiya a matsayin mu da muke zauna social media kace a watso mana, to muna da tambaya. An watso mana kuma ga tambayar mu mu ma.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba, ga tambayar mu. Wallahi malam ya ce wannan su yamurruna alaihi, mutane suna wucewa cap, wato ina ya sunan fina-finan nan na fitsara, fina-finan fitsara da fasikanci da ake ce musu blue film. Wato ga shehin ɗariƙa yana yin blue film akan hanya, kuma blue film ɗin da jaka. Yanzu aka rama lawo, in dai mutum yana da hankali, ‘yarka, matarka, ‘yar uwarka, ƙanwarka, matar ɗan uwanka, kai maƙociyarka ma, za ka ba da shawara a batta ta je ganin shehi ta gana da shehi? In dai aka ce ma shehin ɗariƙar Tijjaniya ne, ko na Ƙadiriya, ko na kowace ɗariƙa, Za ka yadda ka bar matarka wai ta tafi wajen shehi za ta gana da shi, kuma a ce wai shehin yana cikin wani ɗaki mai duhu, ta ɗaga labule ta shiga, a ce sauran kowa ya jira a waje? Anya ko in ka bari matarka ko ‘yarka ta je, anya ka karanta Ɗabaqatul Kubra? Anya ko ka karanta Ɗabaqatul Kubra? Anya duk wanda kwa yayi wannan gangancin, gaskiya matsalarsa kawai shine bai sai Ɗabaqatul Kubra ya karanta ba. Da ka karanta Ɗabaqatul Kubra, ni na san ba gangancin da zai sa ka je kai wannan gangancin. Ya za a yi kai ganganci ka ce wai matarka wai ta je gaida shehi, matarka ta je abin nan, ta je wai wajen shehi ganawa da shehi, ta je ko neman albarka ko neman maganin? To ga dai jaka dai, ga duba dai jakar dagaci.
Ta tsira ba.
Da jakar dagaci da mutuncinta da komai, kaga yadda aka ci mutuncin jakar dagaci. To gaskiya gaskiya jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ka saki matarka ta tafi gidan shehin ɗariƙar Tijjaniya na unguwarku, wallahi duk abin da ya biyo baya laifinka ne. Aka zo aka yi ma haihuwa, kaga jaririn kunnuwansa suna kama da na shehi, ko kaga hancinsa irin na shehin unguwarku, wallahi tallahi mun yi karatu mun bayyana maka cewa mutanen nan har da jaka ana samun matsala. An zo wucewa da jaka an samu matsala, kuma kai kuma wai kana kallo matar kawai ta tafi.
Kuma jaka akan hanya.
Akan hanya kuma wai wannan su
wannan ta shiga gida.
Ma akar maka Allah, dan Allah, wannan abin da ba a rubuta shi ba, kana ganin zamu zo mu ce zamu yi wannan magana?
Zai yiwu ba.
Da ba a rubuta ba an ce gashi nan a matsayin littafi, kuna ganin zamu zo mu yi wannan magana? Wallahi da ba abin da zai sa, me zai sa? Amma sun rubuta, sun rubuta. Malam, na yi ma odar wannan littafin, na ce a kawo ma a Tabaqatul Kubra.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda abin nan ka koma Zaria ya kamata ka karanta wannan littafin.
To insha Allah Sheikh.
Dan a bayyana wa al'umma waɗannan abubuwan da ya kamata a bayyana. Da haka Koza, gaskiya mun gama baka amsa. Wannan matashi daga ɗariƙar Tijaniya, mun baka amsa, mun ma tambayoyi masu ma'ana da ya kamata ka zo ka amsa. Wannan littafin ya kamata mu san na wannan Shehu Ibrahim ɗin ne. Shehu Ibrahim ne na munkirai ya wallafa wannan littafin, ko Shehu Ibrahim na abin nan na 'yan haƙiƙa, Shehu Ibrahim ɗin da aka sa wando wanda aka ga tsiraicinsa, in ji Zulkarnaini, ko kuma Shehu Ibrahim ɗin naku original, wanne ne wallafa wannan littafin?
Wani su
In dai original ɗin ne wallafa wannan littafin, to gashi yana yaban Ash-Sha'rani. Sha'arani kuma yana cewa shehi yayi tsirara, yayi huɗu ba tsirara ma karama ce da ya kamata a rubuta a tarihinsa. Gashi nan Sheikh Ibrahim Al-Uryan, wali mai lamba ta 34 a juz'i na 2, ya ce wa kana yaktubu uryanan, ya kasance yana yin huɗu ba tsirara haihuwar uwarsa. Wannan ita ce karamarsa lamba ta 2, bayan karama ta farko da aka faɗa cewa in ya shiga gari yana iya kama sunan kowa.
Manya.
Kuma wannan rana ita ce rana ta farko da ya shigo garin, amma duk wanda ya gani zai ce wane, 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 ta gaisa da mutane da sunayensu. Karama ta farko kenan. Ta biyu kuma yana yin huɗu ba tsirara. Kaga yan Tijaniya kamata ya su yi godiya ga Zulƙarnaini, wannan malami na Ghana, muridin Shehu Ibrahim, wanda shi ya taimaka ya sa masa wando, kamar yadda ya faɗa. Ya ce ya ga tsiraicin Shehu amma ya sa masa wando. To da bai sa masa wandon ba, ai da kowa ya gani. A kaga ya kamata ya ba ƙaryata shi ya kamata ku zo ku yi kuna zagin sa ba, Koza.
Godiya za su yi mashi.
Godiya za a yi masa da shi ya gani sai ya sa masa wando. Kaga alhamdulillah, ai yayi ƙoƙari. In ba haka ba, ai da ya zo yayi irin wannan karamar ta Shehu Ibrahim al-Uryan, wali mai lamba ta 34 juz'i na 2 cikin Tabaqatul Kubra.
Kuma shehun wani aiki yayi ya galabaita bai iya sa wandon, shi Zulƙarnaini ya sa mai wannan.
Ko galabaita yi?
Eh.
Ya galabaita?
Ya kasa sa wannan ba.
To ai mu a tarihin Inyas ɗin ba su taɓa ce mana ya taɓa galabaita ba. Koza.
Koza, kuna ta bada tarihin Shehu Ibrahim, kun taɓa bada tarihin yaushe Shehu Ibrahim ya suma ko ya galabaita? Ni muna kasa gane abin nan, a maulidi ne ko a ina ne? Almuhim dai, shi dai wannan malami gaskiya a muridin Shehu Ibrahim ya yi wa 'yan Tijjaniya rana, ya taimaka musu sosai. Wannan sawa Shehu wando da yi, gaskiya ba ƙaramin taimaka musu yayi ba, ya rufa musu asiri, ya kuma sitirta Shehu.
To shi kuma yanzu Wannan shehun da shi Munir Koza ya kasa su kashi uku.
Amma kuma gashi sun zo suna zagin su.
To shi ma ya kamata ya tambaye shi a ina za a samu wannan kasa kasan guda uku, ko a bakin daga bakin shi ne kawai?
Eh, Koza, ya kamata ka yi bayani kamar yadda Malam Albasi yake magana. Ya kamata ka yi bayani cewa wannan da kace Shehu Ibrahim ɗin gida uku ne, to a ina aka samu wannan kashe-kashe? Me dalilin kashe-kashe?
Shine.
Sannan mu je mun yadda ma kai, ba ai ka kawo dalilin ba, mun yadda gida uku ne. Wannan littafin nawa ne daga cikin guda uku? Littattafan da muke ɗaukowa, Jawahirur Rasail, nawa ne daga cikin waɗannan Shehu Ibrahim guda uku da ake da su? Duk littafin Shehu Ibrahim da zamu ɗauko mu karanta, muka zo zamu tambaye ka mu ji nawa ne cikin Shehu Ibrahim guda uku.
Shikenan.
Shikenan. In muka aka yi sa'a na shi original ɗin ne, shikenan, sai mu karanta. Ina ba da muna fahimta. To jama'a, nan za mu dasa aya mu tashi sai Allah ta'ala ya kai mu, Koza ya fito ya amsa tambayoyin da muka yi. To daga nan sai mu ci gaba da tattaunawa. Amma ya kawai ka zo ka ƙaryata mutum kana zagin sa, bayan shi kuma rufa muku asiri yayi, rufa muku asiri yayi, ya sitirta shehu, kuma ku zo kuna zagin sa, kuna cin mutuncin sa. Gashi an rubuta ma shehi yana yakan yi huɗu ba tsirara. Kaga me dan an ce an sa wa shehi wando? Ai an ma taimaka, da an bar shi da ya zo waje yayi huɗu ba tsirara. To da haka jama'a, za a iya kiran mu kai tsaye ta wannan lamba da muka ajiye. Za a iya kiran mu kai tsaye ta wannan lambar. Ina ba da muna fahimta. Za a iya kiran mu kai tsaye ta wannan lamba, amma WhatsApp call only, kamar yadda muka saba faɗa. Ta WhatsApp kawai za a kira.
Direct call sai kira.
Eh, kira dai. Kiraye-kirayen ne ga su nan. Muna ta ƙoƙari mu ɗaga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Umar Yakubu Ayuba daga nan Rijiyar Lemo.
Malam Umar daga Rijiyar Lemo, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Umar.
Sheikh, na kira ne mai ara wata da shehun nan da yake ta wasa kan haddin.
Eh, gaskiya bai kyauta ba wallahi, ya ci mutuncin jakar, kuma jakar dagaci.
Inna lillahi. Gaskiya mun yi ala wata rai da shehu ya keta wa jakar dagaci haddin da ya ci amanar dagaci a bainan nasi.
Wallahi kuma wannasu ya murruna, mutane suna wucewa suna gani, kuma shi dagacin idan ya ce zai saba wa shehi to karama za ta kama shi, shine ba zai iya barin wurin ba. Eh, ba zai iya tafiya ba daga shi har jakar, dole sai an ci mutuncinsa, an keta mutuncin jakar nan.
Na lillahi. Shehu, a madadin ɗariƙar Tijjaniya ta duniya gaba ɗaya muna wa Shehu Zirkallaini godiya da ya sa wa Shehu wannan sa.
Eh, gaskiya gaskiya ne, gaskiya Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata. Yanzu da bai sa masa wandan ba, da yayi irin ta wannan, da yayi irin ta Ibrahim al-Uryan.
Wallahi da an samu matsala.
Da an samu matsala wallahi.
Allah ya sa Alhaji Hadisi ya ji, ina da wani roƙo ga Alhaji Hadisi.
Eh.
Wani ya gano ba shehunsa, na san inda Alhaji Hadisi ya ji labarin nan ba zai iya bacci ba. Wani ya gano ba shehu.
To wala muna godiya, jazakallahu khairan. Mun gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ana magana da Umar Abdulaziz Dangane.
Malam Umar Abdulaziz, muna maraba da kai. Bismillah.
Yawa, dama ba wani abu zan ce ba sai dai in yi fatan alkhairi malam. Ubangiji Allah ya ƙara tsare ku baki ɗaya da sauran malamai baki ɗaya.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Wannan shiri muna jin daɗin sa gaskiyar magana sosai.
Wani yake cewa wai dan Allah ya sunan littafin? Sunansa Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. An fi saninsa da Tabaqatul Kubra lish'arani, shine sunan littafin.
To masha Allah. Ubangiji
Jazakumullahu khairan. Mun gode sosai, muna godiya.
Tsare ku baki ɗaya.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Barka Sheikh, kuna magana da Nura As-Salafi na Niger.
Malam Nura daga Niger, muna maraba. Bismillah.
To malam, Allah saka da alheri da wannan jan ƙoƙari.
Amin, amin, amin.
Malam, maimakon yan bid'a yan ɗariƙu, maimakon su gode ma shi wannan latiyo ya sanya ma shehu wando. Abin mamaki kuma sai suka bige su kansa.
Wallahi kaga wannan ai butulci ne, wannan irin abu ne wannan.
To su so suke a bar shi ya ringa yawo haka nan tsirara ko kuma?
To ina ji so suke a bashi yayi wannan karamar, irin karamar Shehu Ibrahim Al-Uryan. Kaga shi ma dama sunansa Ibrahim Al-Uryan. To shi ma kaga wannan, shi ma sunansa Ibrahim Inyas. Ko? Kaga shi ma dama wannan sunansa Ibrahim. To ina ji sun so a ce ya bar shi shi ma ya ɗan yi acting ɗin ita wannan karama ɗin. Eh.
Shi kuma sun ga cewa hakan bai dace ba, bari bari kamo shi ya samu.
To gaskiya mu a namu mahangar, mu a mahangar mu gaskiya godiya ya kamata a yi wa shi wannan muridi na Shehu Ibrahim.
Kwarai ko kuma ya burge mu da wannan jan ƙoƙari da
Godiya, haba, haba. Yanzu da ya bar shi ya fito ai da matsala. Kaga ba shi kadai zai ga tsiraicin ba, shi yasa ya ce shi kadai ya gani kuma suke ta cewa ƙarya ne. Yanzu da bai sa masa wannan ba, kaga da ya fito da ai ba su ƙaryata shi ba, tunda kowa ya gani.
Da mu ma mun gani. Da mu ma mun gani.
To kaga shi ne. Jazakumullahu khairan.
Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akan kallah.
Barka dai, da wa muke magana?
Yana magana Malam Ahmadu.
Malam Ahmad, muna maraba, barka da wannan lokaci.
Barka da ƙoƙari a karmakallah.
Masha Allah, masha Allah.
Wato goni abin da ke ban mamaki ga Malam Mundukoza. Tuni yake ta ƙoƙarin wai sai yayi convince da mutane cewa wa duk da barkazar da Shehu Ibrahim yake ba wannan Shehu Ibrahim na Kaula Hamban ba. Shi lokacin da ya ƙoƙari yayi wannan magana bai san yana ta abin nan din shi ƙara budewa take yi ba. Tausan shi nake yi.
Yana tona kansa asiri, amma ba haka ba, ai wannan shirme ne. Shi wannan nakon shi original ɗin da kuke magana ba littattafai ya wallafa ba?
Duk lokacin da ya yi ƙoƙarin yin wannan abu ƙara tona ma kansu asiri yake. Shin wane ne ya Jawahir Rasail?
To.
Shin wane ne ya yi duk ga littattafai na waye su?
Yawwa, waye wallafa waɗannan littattafan?
Duk tabargazar da ake magana ciki, duk cikin littattafan nan suke.
To.
To wannan
Yanzu aka raba kallahu sati 3 da suka wuce, wani dan iskan tsoho da ya zagi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su suka yi magana ba. Su suka magana ba, amma yau an ce an sa ma shehi wando, an kwana su cinye shi.
Sun samu damuwa ba? Yi wallahi, waccan maganar da shi wancan ɗan Tijjaniya ya faɗa ta zagi ƙarara.
Ba su yi magana
Zagi ƙarara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba a ga Koza ba, ba a ji laɗuriyarsa ba.
Babu ɗan Tijjani da ya kawo kariya.
Ba su ce komai.
Amma yau an ce an sa ba ce na wa ce na malam Zulkarnaini ne wannan karatun wa.
To amma Malam, ka san wani abu?
ya sanya mashi wando. Akar makalla.
To ai shi fa wannan fa ba fa cin mutuncin shehu, yanzu sawa shehu wando cin mutuncinsa ne? Shi fa taimakawa fa yayi.
Rufa mai asiri yayi.
Rufa masa asiri. Yanzu da ba a sa wandon ba, shi ma da irin wannan karama zai yi ta Ɗabaqatul Kubra ɗin nan.
A gaishe ya ka daddade bisa fadai mai unguwa haka bisa hanya ga labari ya ɓaci.
Wallahi labari ya ɓaci.
Yana hutuba.
Wallahi. Wallahi ai Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri.
Tsakani da Allah ya kamata mun da ya hito magana ta kai a dai wannan magana dai ba sai duwa tsakani da Allah.
A wannan jazakallahu khairan malam, mun gode sosai, mun gode. Yawa, daga mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Zahraddin.
Hayyakum Allah ya shaykhana, kaifa halukum?
Masha Allah, muna maraba da kai. Malam, ka gabatar da kanka a gurguje, ka faɗi kuma abin da ke tafe da kai.
Sunana Zahraddin Abdullahi daga nan birnin Zazzau, daga Zaria.
Masha Allah.
Wanda aka fi sani da Kudama.
Masha Allah, muna maraba da Malam Zahraddin. Bismillah malam.
Lalle mun ji karatu, Allah madaukin sarki ya saka mu da alkhairi kai da Alhaji Abdurrahman Albasu, Allah ya sa a mizan.
Amin.
Sa'an kuma ni abin da nake cewa shekhana shine shi Malam Koza abin da bai sani ba da wannan raddin da ya ma wannan dattijo. To ya rusa ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya, bai sani ba, duka ta rushe duka.
To.
Saboda dama ta gino akan ƙarya da mafarki. Shi Shehu Tijjani ya ce ya haɗu da manzon Allah sallama kamar yadda shi Bakari ya faɗi, don haka har ya zama da cewa ya bashi Salatul Fati da sauransu. To kaga wanda akwai tazarar shekara wurin 1000 da ɗaruruwa a tsakani, amma sun yadda.
To.
Amma shi kuma wannan shi
Wannan kuma da ya sa masa wando ba su yadda ba.
To amma su kuma ba su yadda ba. To kaga in dai ba su yadda da wannan ba, to ya kamata a ce ba su yadda da Tijjaniya ba gaba ɗaya. Tijjani ma su ce maƙaryaci ne, su tsine mai, su kore shi, shikenan kawai.
Wato suna zaɓa ne su gazgata abin da suka ga dama, su ƙaryata abin da suka ga dama.
Yawwa, kuma wannan kamar yadda ka faɗa ka ambata, kuma wannan ya nuna mana ƙwaro-ƙwaro sun fi fifita shehin ɗariƙa a sama da manzon Allah. Dan an zagi manzon Allah ba su ce komai ba, amma yanzu an taɓa shehu, an ce an sa shehu wando an
To ai ni ai Malam Zaharaddini, ni da zagin shehin ma aka yi suka fito da sai a ce to, amma abin da ma rufa masa asiri fa aka yi. Rufa masa ma asiri aka yi, amma kaga wai abin ya dame su.
Gaskiya ne, amma malam ka riga ka faɗi wata ka'ida cewa da wahala mutum ya ɗariƙa in bai zama jaki ba.
A gaskiya ne.
Ya zama jaki zai iya ɗariƙa.
To.
Yawa, to kaga an riga an gama magana malam, Allah ya sa mu dace.
Allah ya rufa asiri, jazakumullahu khairan.
Allah shukran.
Masha Allah, masha Allah. الآن حصحص الحق. السلام عليكم. Assalamu alaikum. Ba ma ji.
Assalamu alaikum.
Hello, alaikum salam.
Barka da wa muke magana? Da wa muke magana?
Yawwa, muna magana da Sa'ad Asalafi Kaura Goje.
Muna maraba da kai, bismillah.
Yawwa shi, Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin, amin.
Yawwa, fatan alkhairi ne dama muna nan muna kallon ku, muka ce bara mu kira malam mu ƙara yin fatan alkhairi.
To, Jazakumullahu khairan.
Allah ya taimaka.
Kuma dai kun ji daɗi dai da aka sitirta shehu ko?
Ah, malam, ai goma da aka sitirta saboda duk musulmi ai yana so a sitirta.
To.
A sitirta.
Kaga kai ma dai kana godiya ga Zulkarnaini da ya sitirta shehu.
Yawwa. Yau malam, a taimaka mana da PDF littafin nan.
Ai ba ma PDF ba, ina ji order littafin zami da yawa.
Gaskiya.
Sai a zo duk kowa ma ya zo ya saya, eh.
Shikenan malam, za mu Ɗin nan mu zo mu karɓa da yardar Allah malam.
Tabaqatul Kubra. To shikenan, yayi kyau.
Yawwa malam, Allah ya saka da alkhairi.
Daga Misra zami order littafin ma kowa ya samu.
To shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ya Sheikh, barka da wuni, ina magana da Ibrahim Ahmad Tsagero.
Malam Ibrahim, muna maraba.
Jami'ar Umaru Musa Yar'adua.
Daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, muna maraba da kai. Bismillah.
Na'am, Katsina kenan. Ya Sheikh, wato yan Tijjanin nan kana ƙara fito mana da su fili muna ganin su.
Masha Allah.
Yadda wannan wanda ya sa ma shehu wando ya ga shehu tsirara, mu maka muke ganin yan Tijjaniya tsirara yanzu sanadiyar ka, ya Sheikh.
Masha Allah, masha Allah. To yanzu ya za a yi? Su ba sai an sa musu wandan ba ko?
A su a ci gaba da yanzu sauran rigunan su za a inda mu, ya Sheikh.
Yanzu a cire rigunan masu.
Sauran riguna a yi wasu tsirara kowa ya gansu.
Eh, gaskiya wannan shine abin da yake daidai dan a gane abin da suke kai.
Ga su nan sun cika mu gari sun zo wannan shirman banza.
Eh, to ai sai ka harba musu wannan rocket din.
Wallahi suna nan sun na san dai sun cika wa tituna da shi.
Eh, ku harba musu wannan sabon rocket din.
Eh, za su ji shi in Allah ya yarda.
Eh, a harba musu su tare.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Wato ya shakka ka cancanci mu sama suna da academic sheik. Wato ba
A ni dai ku banni Ni dai ku banni a Hotoro na kawai.
baka sai da zakara. Eh, gaskiya da ya shek, amma akwai title academic sheik kenan.
Jazakumullahu khairan. To muna godiya.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Salis daga nan Gambia.
Malam Muhammad Khalid daga Gambia, muna maraba da kai.
Masha Allah malam, malam mun godiya gaskiya, karatu yana kyau wallahi.
Masha Allah.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi. Na kira ne dama in yi fatan alkhairi.
To amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa malam, muna godiya sosai. A gaida ƴan uwa.
Da malam Zahraddin yayi malam.
Eh.
Abuwar malam.
Eh.
Maganar da malam Zahraddin yayi tuni da wannan ƙa'idar da ka taɓa bayarwa malam, ya tuna wanda ya na gaskiya ba wanda zai yi Tijjaniya shi zaki.
Eh.
Malam, wannan maganar haka take. Kullum ƙara bayanin yake yi.
Tana ƙara bayyana ko? To jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah. Da wa muke magana?
Ana barka da dare.
Barka dai, ya ƙoƙari, da wa muke magana?
Kuna magana da Abu Abdallah daga Abu Abdallah.
Abu Abdallah, muna jin ka a gurguje.
Daga Niamey.
Daga Niamey, muna maraba da kai. Bismillah.
Eh.
Bismillah. Kama Abu Abdallah yana da 'yan matsalar network. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam, bari mu dasa Abin nan aya a nan, sai mu baka damar wanda saƙo malam zaka aika ga 'yan Tijjaniya Koza da ya zo yana zagin mutumin nan, bayan kuma ba laifi yayi ba, abin kirki ne ma, abin kirki ne sitirta mutum, ka tadda shi tsirara ka sitirta shi.
Godiya ya kamata a yi.
Ai ba laifi ba ne, ba abin zagi ba ne. Na'am.
Malam, ni abin da nake so in ƙara nuna ma al'umma, waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu suna ƙara fito mana da fili. Tunda da malamanmu ne ke cewa 'yan Tijjaniya sun fi son shehunansu akan annabi. Sai wanda ya ɗauki littafi ya karanta. To amma yanzu abubuwan suna ta ƙara fitowa fili. Gaskiya babban abin da ya ban mamaki, dattijan nan da ya fito ƙarar ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma 'yan Tijjaniya ba su fito sun yi wata magana a kan shi ba.
To a
Ba su fito sun yi wata magana a kan shi ba. Amma yanzu wannan da ya zo ya rufa ma shehunsa asiri, Sun kuma so suna yin maganganu a kan shi.
kawo ɗai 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 ɗai.
Ni ina kira ga 'yan Tijjaniya akan cewa duk da dai ka yi wata tambaya, tambaya ce har yanzu kusan ban ji an ba da amsar ta ba. Ka yi tambaya cewa zai yiwu mutum ya zama ɗan Tijjaniya bai zama jaki ba? Ina ganin kamar sigan tambaya kai.
Tambaya ce, eh.
To zai yiwu ɗan Tijjaniya ya zama ɗan Tijjaniya bai zama jaki ba? Tsakani da Allah malam, duk wanda ya kalli yanayin abubuwan nan, kawai amsa shine ba zai yiwu ba.
A ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Ga mutum da sutura shi komai da komai haka kaman kamili, yanzu ka ga wannan ko da wannan magana da ya zo yi malam, ai bai kamata ya yi ta ba. Ya kamata ni abin da na sa ran zai yi, amma dai ina tsammani idan shi bai gane taimako aka yi ba, sauran 'yan Tijjaniya masu ɗan sauran hankali Kila su sun gane.
za su gane.
To za ka ji sun fito sun yi ma wannan malam da yake da suna Shehi
Zulkarnaini
da za su mishi godiya. Da haka ina kira ga al'umma su tashi su yi karatu, kuma su yi karatu a wajen malamai na ahlus sunna. Wannan shine zai fitar da mutane daga cikin wannan duhun da ake ciki tsakanin da Allah. Zai yiwu a ce irin waɗannan maganganun wanda wallahi malam ni da maganar na ai kaga sanda ka zo kana karanta ta na kore
Na ga kana ta leƙowa, eh.
Sai wannan magana a rubuta kuma a buga kuma a sayar.
Kuma a sayar. Yanzu malam mu ai an mana asarar kuɗin mu, saboda Allah dai ka siyo dai labarin an tare jaka ta dagaci a hanya, ka siyo littafi, ka sa kuɗi ka siyo littafin, wannan labarin kaga ya cuce mu.
Eh, shi kawai abin da yasa sayan ke da amfani mu kaman a wajen mu. Dan yanzu da ba karantowa kai ba, ni da nake tare da kai ina leƙawa in gani shi wannan maganan malam Bafa ko daga baki aljihun shi yake ciro ta koko a littafin ya gani. Da ba karantowa kai ba, irin da Hausa ka zo ka faɗa kuma ba littafi gaban ka. Wani na iya karambanin cewa kai yaron nan kotu.
Eh, gaskiya cewa za a yi tatsuniya ce ma.
Eh. Amma ga abu ƙarara an buga ana saida kuma wai karama ce.
Karama ce wai.
To gaskiya muna Allah wadai da irin wannan karama da take cikin wanda yake da'awar cewa shi musulmi ne.
Allah wadai da wannan karama.
Sai haka irin wannan karama ba mu buƙatar ta. Amma dai littafi za mu saya don mu karanta mu bayyana ma mutane, kuma alhamdulillah mutane suna ganewa. Sannan malam, abu na ƙarshe, ni tambayan da nake yi, me yasa duk sanda aka karatu 'yan Tijjaniya ba su kira?
Eh, ai ba sa nan ne, ko kuma suna laɓe, kuma ai da kunya ma a karma kalla yanzu ɗan Tijjaniya yanzu da kunya in ya zo me zai ce?
Ai, abin da
Ai da kunya.
Ya kira waya ya yi ma dattijan tsohon can godiya mana. Ka gane? In yi mishi godiya, kaga wannan ai yake nuna cewa Manur ko abin da ya yi kuskure. Kaga su da kansu kuskurantar da shi. Alal aƙalla ko godiya suka yi. Ai kaga su ma sun taimaka. Ba sa kira, ban san me yasa ba su kira ba, ko ba su da data ne.
Eh, to ina ga bai yiwa hakan ma ya zama uzuri da za a iya ba su.
Amma kuma abin da zai baka mamaki, ko kuma kila Ba su kusa da wa ba sa sauraron shirin ne ko ya aka yi, amma kuma na ji sukan yi radio wani lokacin.
Eh, gaskiya su yanzu kusan
Kasuwar ce ta riga
kusan suna ganin kasuwar tasu ta mutu fatas, saboda gaskiya da suna da wasu yara haka marasa kunya da suke ɗan kai komo, ɗan ƙoƙarin cewa a ce Tijjaniya tana raye har yanzu. To amma alhamdulillah malam, yaran nan Cikin taimakon Allah da ƙarfinsa da iyawarsa duk mun musu kwaf ɗaya wacce ba mu sake jin labarinsu ba daga nan. Duk abin nan sun shuɗe, sun gushe.
Ga wanda ke ɗan takama da ilimin ma a cikinsu, wanda yake ɗan ƙoƙarin cewa yana da ilimi. Shi ma kuma sun je sun gayyato wani dakta, shi kuma ya zo shi ma ya masu kwaf ɗaya.
To, ya zo ya yi bayanai daban-daban, ya ƙaryata hadisin da suka gina addininsu gaba ɗaya a kai, suka gina kiristancinsu a cikin musulunci. Domin ainihi kiristanci ne a ce akwai wata halitta da ta fito daga zatin Allah. Wannan kiristanci ne. Shine suke cewa Annabi Isa ai daga Allah ya fito, ɗan Allah ne, ko ɗayan ukun Allah ne, ko wata magana makamanciyar haka wacce kiristoci suke faɗa. Kawai 'yan Tijjaniya su ma sai suka zo suka maimaita, su ma suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma asalinsa ai daga zatin Allah ne. Wai daga hasken zatin Allah ne sai aka halicci manzon Allah. Irin abin da kiristoci suka faɗa kan Annabi Isa, suka ce shi ma wani ɓangare ne na Allah. To wai manzon Allah shi ma wani ɓangare ne na Allah. A'udhu billah, subhanallah. To wannan duka nau'uka ne na aƙidu na shirka, na kafirci. Kuma bi iznillahi ta'ala wannan Tijjaniya gaskiya malam mun yanka ta da taimakon Allah, mun kai ta ƙasa, mun yanka ta.
Kwananta ya ƙare.
Kuma babu wani abu na labari gaskiya, babu wani abu na labari, ba wani abu da ya rage musu na wani ƙarfi da za su tabuka wani abu da za su iya kare kansu akan wannan. Saboda dama matsalar shine in ba a kasan su ba sai su ta wasa da hankalinka. To amma da ka san su aka ramaka Allah, ka san littattafan su, An gama da su.
Ka gama da su.
Ƙarya suke yi wallahi. Babu batattu irinsu, babu lalatattun mutane irinsu.
Ko yanzu su malam kan littattafan nan suna karantawa?
To suna dai buga suna sayarwa, ban sani ba karantawa ko.
Munir Koza ya san wannan magana tana rubuce a cikin littattafansu. To bai kamata ya fito ya wannan magana ba da yayi.
Bai kamata ya ji haushin an sa wa shehi wando, saboda gashi an ce ma wani Ibrahim al-Uryan. To jama'a, wannan shine. Wannan shine. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka ko zan ya amsa tambayoyin mu to sai ya bayyana daga baya sai mu tattauna. Idan kuma yana ganin za mu iya zama da shi, tunda waɗancan yaran kama suna ƙasa da shi ne, ko kama shi yana ganin shi yana da ƙarfin da za mu iya zama da shi, zai iya amsa gayyatar mu ta zama a duk inda dama mun ce ko ina kaga dama, in gidan rediyo ne, in gidan talabijin ne, in social media ne, in gidanka ma kace mu zo, ina fata muna fahimta, duk za mu zo.
Malam, duk wanda ya kasa kiran waya ba zai iya zuwa gaba da gaba ba.
Ba zai iya zuwa ba.
Ba zai iya zuwa ba.
Shine.
Amma dai kuma a Gayyatan tana da amfani.
Allah ya rufa asiri.
Dan kada mutum ya ce ba a gayyace shi ba.
Eh, kada su ce wai an ce ba abin nan. To Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullah.